Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Muradin Rai wallafar Zainab Chubado. A hankali yaron ke tafiya, duka labbansa sun bushe saboda tsabar kishin ruwan da ke addabarsa, amma saboda bakin naci sam ya ki jefar da karamar jakar goyon da ke hannunsa. Kamar daga sama ya ji wani abu ya sarƙe masa ƙafafu, nan take ya ƙwalla ƙara tare da zubewa a ƙasa sumamme. A firgice ta farka, duk ta haɗa uban gumi tamkar wadda aka sheƙa wa ruwa a jikinta, sosai ƙirjinta ke wani irin duka kamar zuciyarta za ta tsaga ƙirjinta ta fito, babu abin da take saukewa sai numfashi akai akai, tamkar wadda ta fafata tsere da lafiyayyen ingarman doki maji ƙarfi. Dafe kanta ta yi da duka hannayenta biyu, mafarkin da ta yi yana dawo mata tsaba tsakiyar kanta, tamkar a lokacin ne abin ke faruwa. Rinsa idanuwanta ta yi da ƙarfin gaske, kanta na wani irin bugawa tamkar wanda ke shirin fara yi mata ciwo. Jiki a salibe ta buɗe idanuwanta, sannan ta sako da dogayen ƙafafuwanta ƙasa daga saman makeken gadon tare da sanya kafarta cikin wani lallausan takalmi irin na mutanen yankin ƙasar Turkey. Bata dire ko ina ba sai gaban madaidaicin firjin da ke ɗakin. Tsayawa ta yi cak tare da foldin hannunta bisa ƙirjinta. Ta jima a tsaye tana aikin fafutukar son gano wani kwakwaran abu akan mafarkin da take yawan yi, amma sama abin ya faskara. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfin gaske tare da fusgar da iska daga bakinta mai cike da huci. Sannan ta buɗe firjin tare da ɗauko ruwa mai ɗan sanyi-sanyi ta kafa a bakinta. Sai ta sha sosai sannan ta sauke goran ruwan tana mai da numfashi. Ta jima a tsaye kamar ba za ta motsa ba, sannan ta fara zagaye ɗakin cikin yanayi irin na Safa da Marwa, tamkar wadda ke cikin gagarumin zulumi. Tabbas ya zama wajibi a gare ta ta nema wa kanta mafita akan wannan yawan mafarkin da take yi. Shin me yasa ta kasa manta fuskar wannan yaron har zuwa wannan lokacin? Nur ta jefa wa kanta tambayar da har yau ta gaza samun amsarta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyin gaske a karo na barkatai. Abubuwan da suka gabata suna dawo mata tamkar a lokacin abubuwan ke faruwa akan idanuwanta. Har yanzu fuskar yaron ce take yi mata yawo a tsakiyar kwakwalwarta da kuma ƙwayar idanuwanta. Abu ɗaya take iya tunawa shine lokacin da yaron ya riƙe gefen rigarta cikin yanayi irin na wanda ke tsakanin rayuwa da mutuwa. Gam ya riƙe rigar da hannayensa, kamar rayuwarsa ta dogara ne da riƙe rigar da ke jikin nata kar ya saki. Ya ce, "Please help me, ba na son na mutu saboda ni kaɗai ne a wurin mahaifiyata. Please try to save my life, dan Allah." Duk yadda ya so ya ƙarasa maganar kasawa yayi saboda yadda numfashinsa ke barazanar sarƙewa cikin wani irin yanayi wanda ya fi kama da fitar hayyaci. Idan hankalinta ya yi dubu a wannan lokacin to ya tashi. Duk yadda ta so ta ceto rayuwarsa sama abin ya ƙi yiwuwa. Tana ji tana gani rai ya yi halinsa, yaron ya mutu ba tare da ta iya yin komai ba. Hakika al'amarin Ubangiji sai shi, haka kuma idan ya zartar da hukuncinsa akan kowane bawa shine yake tabbatuwa. Idan wa'adi ya yi babu makawa sai rai ya koma gare shi. A lokacin da labarin mutuwar yaron ya isa ga mahaifiyarsa, ta yi kuka tamkar ba za ta daina ba, amma kuma daga bisani ta yi tawakkali kuma tare da karɓar jarrabawar mutuwar ɗanta ƙwaya ɗaya tak a duniya. Hannu Nuru ta saka ta share hawayen da ya zubo mata na tsananin tausayin yaron da kuma mahaifiyarsa ba tare da ta shirya wa hakan ba. Iska ta furzar mai ƙarfin gaske tare da ƙudurta wa zuciyarta cewar lallai sai ta gano wa kanta dalilin mutuwar Yusuf, saboda a lokacin da aka kawo shi asibitin ita ce ke kula da shi. Sosai take jin yaron a kusa da zuciyarta saboda tsabar yadda yake da shiga rai. Wasu lokutan har mamaki mahaifiyarsa ke yi yadda Yusuf yake sakin jiki da Dr. Nurin. A iya rayuwarta ta san ɗanta muskili ne kuma san baya sakin jiki da kowa, musamman ma malaman asibiti, amma kuma sai ga sha ɗan taki kaɗan shakuwa mara misaltuwa ta samu nasarar wanzuwa a tsakaninsu. Ranar wata Alhamis da safe, Nuru ta shiga ɗakin tare da wasu nurses a bayanta guda biyu. Kalanta maman Yusuf ta yi da fara'a kwance a saman fuskarta ta ce, "Sanda zuwa, doctor." Murmushi Nur ta yi ta ce, "Ina bestin nawa?" Da gudu Yusuf ya fito daga ban ɗaki ya rungume ta cikin siririyar muryarsa ya ce, "Oyoyo, my pretty doctor." Da yake sunan da yake kiranta da shi kenan. Hancinsa ta ɗan ja kaɗan sannan ta ɗora shi a saman gadon ta fara duba yanayin jikinsa. Bayan ta gama ne ta kalli mom ɗin Yusuf ta ce, "Alhamdulillah, yanzu kan babu wata matsala. Amma insha Allah zuwa gobe ma za a iya sallamar ku." Chocolate masu yawa ta bashi, yana dariya ya karɓa ya ce, "Thank you, my pretty doctor." Dariya ta yi sannan ta fice daga ɗakin yana ɗaga mata hannu.
To a daren ranar ne bayan ta tashi daga aiki aka kira ta wai ta zo jikin Yusuf ya rikice, bayan kuma ita ta san lafiya kalau ta bar shi, babu wata matsala a tare da shi da har za ta iya kai ƙarshen numfashinsa. Tun a ranar ta ji a ranta tana zargin wani abu, don haka ta sa a ranta cewar sai ta binciko dalilin mutuwar yaron nan, ko da kuwa hakan yana nufin zame mata katanga ne da samun cikar muradin ranta da ma farin cikin rayuwarta baki ɗaya. Da wannan ƙudurin ne ta bar jikin firjin, har ta ɗauke da gorar ruwan da ta sha, sannan ta nufi makekiyar durowar bangon da ke ɗakin. Ta buɗe wani ɓangare daga ciki, ta ɗauko wata doguwar riga baƙa mai yalwar duwatsu a jiki, ta jefa a saman gadon, sannan ta juya a hanzarce ta faɗa ban ɗaki ta yi wani sabon wankan ta fito. Kai tsaye gaban makeken dressing mirror ɗinta ta nufa tare da zama bisa kujerar da aka tanada domin haka. Ta fara taje dogon gashin kanta tare da shafe shi da mayuka masu shegen kamshi. Sai da ta gama gyara gashin tsaf, sannan ta ɗauko tsadaddan man shafawarta ta fara shafe dukkanin wani lungu da saƙo na jikinta da shi. Sosai ta ɗauki lokaci mai tsayi tana shafe jikin nata da mayuka na musamman, kamar ba ita bace ta gama sharar kwalla yanzu ba. Sannan ta miƙe ta nufi inda set ɗin turarrukan ta suke. Nan ma sai ta ɓata lokaci a gurin sannan ta kammala. Bata sa wa fuskar ta komai ba, haka ma labbanta, amma idan ka ganta sai ka rantse ta shafa abin da ya danganci kayan ado a fuskar tata. Lokacin da ta ɗauki rigar ta saka, ni kaina da nake ɗauko muku wannan rahoto sai da na razana saboda ganin masifar kyawun da Nuru ta yi. Faɗa ma zan iya cewar ɓata baki ne, don wallahi abin ba a cewa komai. Gaba ɗaya yanayin tsayin rigar bai wuce iya cinyarta zuwa gwiwarta ba, daga ƙasan ƙirjin rigar zuwa cikinta kuwa a buɗe yake, ma'ana dai cibiyarta duka a waje take. Nur irin matan nan ne masu ɗamamman ciki da tsarin cibiya mai kyau. A taƙaice dai yanayinta ta fi kama da Larabawan ƙasar Habasha, wato Ethiopians. Wayarta da ke gefen bedside drawer ɗinta ta ɗauka tare da duba lokaci. Ɗan ware manyan idanuwanta ta yi alamar mamaki saboda yadda ta ga lokaci ya tafi da yawa. Ta nufi shoe rack ɗinta da ke cike da takalma na alfarma, ta ɗauki wani mai launin kalar sarba mai shegen tsini ta saka. Sosai ta yi masifar kyawu. Sannan ta fara takawa cikin takunta ta fice daga ɗakin. Babban abin da ya ɗaure min kai a kanta shine ina za ta je da wannan tsohon daren cikin wannan adon da ke bayyana tsiraici. Wayarta na ga ta ɗauka tana dannawa, still tana tafiya cikin takunta na jan hankali. Har ta gama sauka daga step ɗin, sannan ta kara wayar a kunne, a nutse ta fara magana tana cewa, "I'm sorry Salim, mantawa na yi shi yasa ban zo a kan lokaci ba. Please, I'm sorry darling, okay?" Ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta, sannan ta kashe wayar tana mai ƙara saurin tafiyar na farko. Ko da ta fita, security sai zirga-zirga suke yi don cika mizanin ayyukansu na yau da kullum. San bata bi ta kansu ba, ta nufi inda jibgegiyar motar take ajiye ta shiga ta zauna, tare da murza mata key ta nufi gate cikin hanzari. Buɗe mata gate ɗin mai gadi yayi tare da ɗaga mata hannu alamar a sauka lafiya. Bayan ta fita ya rufe gate ɗin ne ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "O Allah na, ni ɗan Juma, wannan yarinyar an yi ganta lalliya. Kullum a tafa take sai ka ce mara mafaɗi, ko gidan uban wa za ta je da tsohon daren nan kuma?" Ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa wanda ya nuna ƙarfe 3 ne na dare. Ɗakinsa ya koma ya mai da kai ya kwanta. A ransa yana mamakin irin rayuwar da Nur ɗin ta ɗaukar wa kanta. Tun bayan fitar Nur, mahaifiyarta Hajiya Aisha na tsaye a window tana kallonta. Zuciyarta na yi mata wani irin suya. A kowace daƙiƙa ta rayuwarta zuciyarta ƙuntace take da ɗabi'ar Nur da kuma halayyarta. Idan akwai abin da ke ɗaga mata hankali a rayuwarta bai wuce irin rayuwar da Nur ɗin ke yi ba. Burinta irin na kowace uwa ne. Za ta iya cewa a ɗan wannan tsakanin ba ta da burin da ya wuce rayuwar Nur ta koma kamar kowace 'ya mace mai kamala da kuma mutunci, bugu da ƙari kuma da tarbiyya. Share hawayen da suka zubo mata ta yi a lokacin da ta bar windon ta koma bakin makeken gadonta da ke ɗakin ta nemi guri ta zauna. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta ɗaura aure da tarin damuwa. A hankali cikin yanke ƙauna da yaƙini ta mai da kallon ta gefe tana kallon Alhaji Kasim Banazar wanda ke ta aikin kwasar baccinsa hankali kwance. Ƙara yawaita zubar hawayenta ta yi, rayuwarta na baya tana ƙara dawo mata tamkar a lokacin komai yake faruwa. A iya sanin rayuwarta za ta iya cewa sanin Alƙasim da kuma aurensa san bai amfana mata komai a rayuwarta ba. Miƙewa ta yi a hankali cikin mutuwar jiki ta faɗa ban ɗaki tana sharar ƙwalla. Alwala ta ɗauro ta fito tare da shimfiɗa ƙatuwar daddumar sallarta, ta hau kai ta tsaya tare da daidaita nutsuwarta kafin ta kabbara. Ta jima tana sallar inda a sujjadarta ta dinga kai wa Allah kukanta da kuma neman mafita akan damuwar da ke addabarta a zuciyarta, musamman lamarin rayuwar ɗiyarta. A ɓangaren Nuru kuwa babu abin da take sai share uban gudu don ta isa gurin bikin birthday ɗin Sulaiman a kan lokaci kamar yadda ta alƙawarta masa. A bakin wani katafaren gida ta tsaya tare da zabga uban horn, nan da nan aka wangale mata gate ɗin. Ta kunna kai cikin gidan, duk inda za a faɗi yadda tsarin gidan yake da kuma haɗuwarsa ba lallai na iya fahimtar lamarin ba.
Fakin ta yayin da aka tanada don yin hakan, sannan ta fito cikin takunta na ɗaukar hankali ta fita. Tun daga nesa ta hangi yanayin yadda aka ƙawata gurin da furanni masu ɗaukar hankali gami da tsari. A hankali ta sauke manyan limsassun idanuwanta akan wani siririn rubutu wanda aka yi shi da jajayen furanni masu ɗauke da harufan sunayen Salim ɗin a jiki. Wani ƙayataccen murmushi ne ya escape lips ɗinta ba tare da ta shirya wa hakan ba. A hankali take takawa tana tunkarar gurin da sautin kiɗan taushin ke tashi wanda aka ƙawata matuƙar ƙawatawa. Daga yanayin yadda aka tsara gurin kaɗai zaka fahimci an ɓarnar da dukiya tamkar ba da wahala aka tara ta ba. Tana isa dab da gurin, wani farin haske ya gauraye gurin, baka ganin komai sai ita, kamar dama dan ita aka tanade shi. Nan da nan wasu jajayen furanni suka fara zubowa a saman gashinta a hankali. Tsayawa ta yi cak tana bin mutanen da ke gurin da kallo. Nan da nan DJ ɗin ya sauya waƙar da ke tashi zuwa wata ta daban. Ai kuwa kamar jira take yi ya canja waƙar, don haka ta fara juya jikinta tana wata irin rawa mai masifar jan hankali da burgewa. Nan da nan gurin ya kaure da ihu, aka fara tafa mata. A haka Salim ya ƙara gare ta, yana mai riƙe ƙugunta cikin hannunsa. Aka suka karasa inda dan ƙareren kek ɗin Suleiman yake. A daidai lokacin da komai ya lafa ne ya fara ƙoƙarin yanka kek ɗin, saboda dama zuwanta kawai yake jira. Rike hannunsa ta yi da sauri ta ce, "Ka manta nawa kek ɗin tare muka yanka da kai, don haka wannan ma tare za mu yanka da kai." Ta faɗa tana kallon tsakiyar ƙwayar idanuwansa waɗanda ke cike tab da tarin sirrikan da har yau ya gaza bayyana sa gare ta. Hure masa idanuwa ta yi, don haka da sauri ya rintse madaidaitan idanuwansa, tsigar jikinsa na wani irin miƙewa. Tare suka yanka kek ɗin, sannan ta ɗauka ta sa masa a baki, shi ma ya saka mata. Nan ko aka ƙara kaurewa tsakanin maza da mata, ana ta tiƙa rawa tamkar ba 'ya'yan musulmai ba. Sai dab da kiran sallar asubahi sannan aka watse daga taron birthday ɗin, zuciyar kowa fes, saɓanin Nur wanda ta bar gurin zuciyarta a dagule. Hawaye ne ya fara bin fuskarta a lokacin da ta tuna abin da ta aikata a shekara ɗaya da ta wuce. Kifa kanta ta yi a saman stiyarin motarta ta fara zabga kuka, wanda take da tabbaci akan dalilin wanzuwarsa. Mai sauraro, wai shin menene sahihin abin da ke ɓoye a cikin rayuwar Nur ne? Wani miki nake yi mata ciwo a cikin zuciyarta wanda ke shirin zama katanga a tsakaninta da muradin ran mahaifinta? Me mahaifinta yake son ya cimma a gare ta a sanadin ɗora wacce bata cancanta ba akan kujerar take kai a yanzu, wato ta MD ɗin asibitin? Sai ta gama sharar kukanta sannan ta yi wa motar ki ta kama hanyar gida. Tana shiga, ko fakin bata gama yi daidai ba, ta fita ta bar motar haka. Ta nufi ɓangarenta da wani irin sauri. Tana shiga da Harira ta fara cin karo, cike da girmamawa ta zube ƙasa tana gaishe ta. Daga mata hannu kawai Nur ta yi, sannan ta fara haurawa samanta. Tsayawa ta yi cak ba tare ta juyo ba ta ce, "Harira, yau kada ku haɗa min breakfast, kuma duk wanda ya zo nema na kada ki bar shi shigo in dai ba daɗi na ba ne." Nur ta faɗa hakan tana haurawa da saurin gaske. Tana shiga ɗaki, wayarta da ke hannunta ta jefa a saman gadon, a gurguje ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Ko da ta fito, sallah kawai ta iya yi, sannan ta miƙe ta faɗa ma keken gadonta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. A can QB Special Hospital kuwa, a hankali yake buɗe idanuwansa yayin da siraran labbansa ke motsawa a hankali, wanda ba lallai ka iya jiyo abin da yake faɗa ba in dai har ba matso da kunnen ka dab da bakinsa kai ba. Salati yake yi har ya gama buɗe idanuwan nasa tar a saman kyakkyawan silin ɗin da ke ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske a lokacin da komai ya shiga dawo masa filla-filla tamkar lokacin abin ke faruwa. Wani irin tsoro ne ya tsirga masa a lokacin da ya tuna halin da ya bar Hatim ɗinsa a ciki. A razane ya fara ƙoƙarin miƙewa cikin wani irin yanayi wanda ke bayyana ujilarsa ga abin da yake son yi. Wata 'yar siririyar ƙara ya saki tare da dafe saitin gefen hannunsa na dama inda aka nannaɗe da bandeji. Sai a yanzu ne ya tuna harbin bindigar da aka yi masa. Sake yunƙurawa ya yi da sauran ƙarfin da ya rage masa a karo na biyu, ya zauna tare da zarewa kansa igiyar ruwan da ke ɗaure a hannunsa. Tsoro ne ya ƙara mamaye dukkan wani lungu da saƙon da ke cikin zuciyarsa saboda rashin sanin a wace mazhabar yake. Wata ƙofa ya mai da hankalinsa kai tare da nufarta kansa tsaye cikin yaƙini gami da sanya ransa cewar toilet ne. Yana turawa kuwa ya yi katari da hakan, yana shiga ya mai da ƙofar ya kulle tare da kafe kansa da kallo cikin haɗaɗɗen madubin da ke ban ɗakin. A hankali ya kai hannunsa ya shafo kwantaccen sumar da ta yi wa kyakkyawan fuskarsa ƙawanya.
Wani sabon tsoro ne ya sake wanzuwa a zuciyarsa, ji yake yi kamar mutanen da ke farautar rayuwarsa ne suka samu nasarar kama shi. Idan kuwa har haka ne, tabbas babu wanda ya isa ya kuɓutar da shi daga sharrinsu. Yana kaiwa nan a zancensa wata zazzafar kwalla ta tsatsafo daga cikin fararen idanuwansa waɗanda ke zagaye da sirrin kyau a tare da su. Famfon da ke cikin sink ɗin banɗakin ya kunna tare da sanya zarazaran hannayensa a ƙasar ruwan da ke gudana. Ya fara ɗiba yana zubawa a saman kyakkyawar fuskarsa wadda ta yi wani irin fayau da ita. Ya jima a hakan sannan ya ɗaura alwala ya fito don rama tarin sallolin da ke kansa. A nutse ya fito cikin yanayi na nuna jarumta. Ɗakin ya dinga bi da kallo, amma san bai samu nasarar ganin abin da yake hasashe ko zargi a kai ba. A hankali ya sauke idanuwansa akan yunifom ɗin asibitin da ke jikinsa, wanda ya kasance mai launin kalar sky blue da yar famfari a jiki. Gabansa ne ya faɗi lokacin da ya tuna nambar da zai iya bin diddigin inda Hatim yake tana cikin aljihun wandonsa da aka cire masa aka sanya masa wannan ɗan iskan yunifom ɗin. Kofar ɗakin ya ji an buɗe, don haka ya juya da sauri yana kallon direction ɗin inda ƙofar yake, yana jiran ya ga wanda zai shigo cikin ɗakin. Ɗaya daga cikin masu kula da ɓangaren tsafta na asibitin ne ya shigo, hannunsa ɗauke da bokiti da mofa a ciki don ya share ɗakin ya kuma goge. Da hanzari Abu Hatim ya isa ga mutumin. Ya danƙi wuyan rigarsa da dukkan ƙarfin da ya rage masa, cikin kakkausar murya ya ce, "A ina nake? Wane ne ya kawo ni nan? Sannan kuma ina kayana suke?" Ya jera masa waɗannan tambayoyin duka a lokaci guda, tare da tsare shi da manyan idanuwansa waɗanda suka firfito saboda tsabar masifa. Mutumin wanda jikinsa ke ta uban rawa saboda tsabar tsoro, da ƙyar ya iya haɗo sauran kalaman da suka rage masa ya ce, "Wallahi ba ni ba ne, ban sani ba. Ni kawai mai shara ne da kuma goge-goge, bayan haka ban san komai akan abin da kake tambaya ta ba." Sakin Abu Hatim ya yi lokaci guda kuma ya fara ja da baya-baya, yana mai dafa gefen kansa da ke wani irin sara masa kamar zai tsage gida biyu. A hankali ya ji wani irin jiri na ɗibarsa, babu zato babu tsammani ya yanke jiki ya fada a ƙasa. Idanuwansa na wani irin lamshewa. Da wani irin sauri cleaner ɗin ya nufe shi yana jijjiga shi, ganin numfashinsa na barazanar ɗaukewa ne yasa ya nufi jikin gadon da ke cikin ɗakin. Ya danna ƙararrawar neman agaji. Take likitan da yake on duty ya shigo tare da wasu nurses guda biyu. Wata 'yar ƙaramar fitila siririya ya zaro daga aljihun wandonsa tare da buɗe idon Abu Hatim na dama ya haska da fitilar. Dagowa yana kallon nurses ɗin da ke gefensa ya ce, "Wane ne yake kula da wannan mara lafiyar?" A taƙaice ɗaya daga cikinsu ta ce, "Dr. Nuran ce." Ɗan jin kaɗan ya yi yana kallon ta, sannan ya kau da kansa gefe tare ɗaukar wata allura da ke cikin farantin silva ɗin da ke gefen gadon a ajiye ya duba sannan ya yi masa. Yana gama yi masa ya kalle su ya ce, "Ku sanar da ita halin da yake ciki don ta sani please." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin a ɗan hanzarce. Da sauri Nurse Hindu ta fito daga ɗakin ta bi bayansa, daga ɗan nesa da shi take tafiya, sauran na mara mata baya. Har suka iso bakin ƙofar ofis ɗin doctor ɗin wanda aka yi rubutu kamar haka, Dr. Umar Fuad, a jikin ƙofar. Har ya buɗe zai shiga, Nurse Hindu ta ce, "Amma doctor, kana ganin ba matsala kuwa akan case ɗin wannan mutumin?" Dan jim kaɗan Dr. Umar ya yi ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ban sani ba Hindu, kawai dai ki kira ta ki sanar da ita cewar ta zo ta yi abin da ya dace a kai tunda yanzu mun samu yana barci." Daga haka bai sake cewa komai ba ya shige ofis ɗin ya bar sa a nan suna tufka da warwara akan al'amarin. Sai da suka koma nasu ofis ɗin suka zauna, sannan Nurse Hindu ta fara ƙoƙarin kiran Nur don ta sanar da ita saƙon Dr. Umar, amma sam Nur ɗin bata ɗaga ba. Kusan 5 miss call ta yi mata, amma still no answer. Don haka ta tura mata gajeren sako akan batun ta shiga sabgarta. Nur da ke falon daɗin ta zaune kusa da shi ta ɗora kanta bisa kafaɗinsa ta yi murmushi ta ce, "Daddy, ina so na bawa Salim kyauta, irin kyautar da ban taɓa bashi ba. A matsayin birthday gift ɗin shi, shin me kake ganin ya kamata na bashi?" Dan jim kaɗan Alhaji Benazir ya yi na 'yan wasu mintuna sannan ya dube ta cike da so da ƙauna ya ce, "Bari za mu yi magana akan wannan Nuri, kin ji? Kafin ki yi wa mutum jinjinar kyauta yana da kyau ki yi nazari a kai mai darling. A tunanina ko me zaki ba wa Salim abin ba zai wani ɗaɗa shi da ƙasa ba, amma insha Allah zan yi tunani akan abin da ya kamata mu bashi." Kankame shi Nur ta yi sannan ta yi masa peck a goshi. Ta ce, "That's my daddy." Mikewa ta yi daidai lokacin da mom ɗinta Hajiya Aisha ta shigo falon hannun ta ɗauke da babban plate wanda ke ɗauke da kayan marmari. A taƙaice ta ɗan ɗaga idanta ta kalli Nur ɗin da irin kayan da ke jikinta. Kau da kanta gefe ta yi ba tare ta iya furta ko kalma guda ba. Ajiye masa plate ɗin ta yi a gabansa sannan ta juya da nufin barin falon gabaki ɗaya. Don gaskiya ba za ta iya jurar ganin wannan kwamacalar ba. Har ta kai ƙofar fita daga falon ta tsinkaye muryar Daddy na cewa, "Aisha, har zuwa wani lokaci zaki ɗauka kina haka bayan kin san hakan ba zai taɓa kawo miki sauyi ba?"
Kada fa ki manta Nur diyarki ce kuma ƙwaya ɗaya tala duniya, sai nake ganin bai kamata ki raine ta da ƙiyayya ba a madadin gata. Ko ta kansa bata bi ba ta fice daga falon, zuciyarta na zafi da ɗabi'un uban da kuma ‘yar. Hakika sai a yau ne take ƙara tabbatarwa da kanta cewar auren mutumin da ya zurfi a boko ba tare da ilimin addini ba shi ma jarrabawa ce mai zaman kanta. Jiki a mace Nur ta kalle shi ta ce, "Daddy, wai me yasa koyaushe take cikin fushi ne? Sai ka ce ba ita ce ta haife ni ba? Me yasa take behaving kamar haka? Wallahi Daddy, ba na son yadda take yi, hakan yana bata min rai sosai." Jawo ta jikinsa daddyn yayi yana bubbuga bayanta alamar rarrashi ya ce, "Kar ki damu my darling, canjin yanayi ne yake sa ta yin hakan, amma soon na san za ta dawo daidai insha Allah." Daga masa kai ta yi kawai, amma kuma a zahiri sai ta ji tana zargin kanta akan halin kuncin da mahaifiyarta ke ciki. Fatanta ɗaya ne, Allah ya sa ba ita ce ke da alhakin hakan ba. Miƙewa ta yi tare ɗaukar wayanta tana murmushi ta ce, "Bye Dad." Daga mata hannu yayi har ta fice daga falon. Kai tsaye parking space ta nufa tare da shigewa cikin danƙarerriyar motar ta, ta yi mata key, aka buɗe mata gate ta fice zuwa asibiti. Tafiyar mintuna 30 ta yi ta iso babban katafaren asibitin. A nitsa ta faka motar tare da sanya laptop ɗinta ta fito, gashin kanta a baje bisa kafaɗanta, wayar tana riƙe a hannunta. A haka ta nufi cikin asibitin, kanta tsaye ta nufi ɗakin da Abu Hatim ɗin ke kwance. Tunda ta shigo ake kallon ta kamar wata mahadi har ta isa bakin ƙofar ɗakin. Turawa ta yi sanin ta shiga cikin takunta na isa da kuma ƙasaita har ta isa jikin gadon ta tsaya tana ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa. Wayar da ce ta fara ƙara, don haka ta mai da hankali ga wayar tata. Sannan ƙarar wayar ce ta zama silar farkawar Abu Hatim wanda ke kwance sambal. A hankali ya fara buɗe manyan idanuwansa waɗanda suka yi masa nauyi saboda allurar baccin da Dr. Umar Fuad ya yi masa. A hankali a hankali ya gama buɗe idanuwansa tara akan fuskarta. Da wani irin hanzari ya yi da miƙewa cikin wani irin zafin nama ya damƙi baƙin gashin kanta. Ƙara ta saki saboda azabar da ta ji a ƙwaƙwalwarta saboda yadda hannunsa ke riƙe gam da gashin kan nata. Cike da tsiwa gami da masifa ta ce, "Da Allah malam, sakar min gashi, baka san akwai zafi ba ne?" Wani irin haushinta ne ya ƙara cika masa rai, don haka ya juyo da ita a fusace ta yadda zai samu zarafin ƙare mata kallo. Kafe ta yayi da ido kamar yadda ita ma ta kafe shi da nata idanun. Ƙara damƙe gashin kan nata yayi cikin hannunsa ta yadda za ta ji a jikinta. Still kuma yana kallonta da manyan idanuwansa cikin yanayi na tsare gida tare da kakkausar murya ya ce, "Su wane ne ku, kuma wane dalili ne yasa kuka kawo wannan ɗin eh?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade